A ranar Laraba ne gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kori wasu daga cikin ministocin da aka naɗa a ma'aikatu daban-daban. Bayan cire su daga muƙaman, nan take aka sanar da sunayen sababbin ministocin da za su maye gurbinsu. Daga cikin sababbin ministocin akwai lakcara kuma darakta a cibiyar nazarin jinsi ta Jami'ar Bayero da ke nan Kano, Dr. Suwaiba Sa'id Ahmad. Dr. Suwaiba Sa'id Ahmad gogaggiyar malama ce da ta fito daga Babura a jihar Jigawa, kuma an naɗa ta matsayin ƙaramar ministar ilimi. An haifi Dr. Suwaiba a ranar 13 ga watan Fabrairun 1981, kuma ta fara karatu a Bayero University Staff Schools daga matakin firamare har ta kammala karatun jami'a duk a makarantar, inda ta samu digiri a ɓangaren Bachelor of Science Education in Chemistry. Daga bisani ta yi karatun digiri na biyu a fannin shirya manhajar karatu, wato Curriculum Studies. Dr. Suwaiba Sa'id Ahmad ta yi karatun PhD a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ɓangaren ilimin kimiyya, wato Science Education. Yanzu haka sabuwar ƙaramar ministar ilimin tana da shekaru 43 a duniya. Sai kuma tsohon shugaban majalisar dokokin jihar Kano tsakanin shekarar 2017 zuwa 2018, Yusuf Abdullahi Ata, da Bola Tinubu ya naɗa a muƙamin Abdullahi T. Gwarzo, wato ƙaramin ministan gidaje da raya birane. Gogaggen ɗan siyasa ne wanda aka haifa a ranar 22 ga watan Yunin 1962. Ya yi karatun firamare a Fage Primary School tsakanin 1968 zuwa 1975. Ya sami ilimin sakandare a Aminu Kano Community Commercial College tsakanin 1975 zuwa 1980. Honorable Atta ya karɓi kwalin digiri na farko a fannin tattalin arziki, wato Bachelor of Science in Economics, a 1984. Ya kammala Masters a shekarar 2001. Daga cikin sababbin ministoci 'yan arewa da shugaba Tinubu ya naɗa akwai Muhammad Maigari Dingyadi da aka naɗa a matsayin ministan ƙwadago da samar da ayyukan yi a gwamnatin. An haifi Muhammad Maigari a jihar Sokoto a shekarar 1953. Ya kammala karatun digirinsa a jami'ar ABU Zaria a shekarar 1978. Ya taɓa riƙe muƙamin sakataren gwamnatin jihar Sokoto, sannan tsohon ɗan majalisar wakilai ne. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya taɓa naɗa shi ministan harkokin 'yan sanda a shekarar 2019. Idan za a iya tunawa, shugaba Bola Tinubu ya samar da sabuwar ma'aikata. A wannan naɗin ya naɗa Idi Muktar Maiha muƙamin minista a sabuwar ma'aikatar ta ci gaban kiwon dabbobi. Idi Maiha ɗan asalin jihar Adamawa ne, kuma gabanin naɗin shine shugaban gidan gonar Zaidi Farms da ke Kaduna, amma ya taɓa riƙe muƙamin manajan darakta a matatar fetur ta Kaduna. Aisha Ahmad Ismail, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.